Zan yi jaje, amma yanzu ina jihar Kano, ka san siyasar bi da bi ne. Yayata Naja ta matar Zakanya da ake mata barazana za a kama ta.
Yau kuma?
Kwamanda, ina tare da Naja. To ai dama dan an yi sa'in sa tsakanin yaya da ƙaninta menene a siyasa? Amma yanzu ta zo da gaskiya. Mun ji wasu suna zancen banza, zancen wofi, wai za a kama ta, wa i mutu wa i farko. Kamu ga ɗan siyasar kirki satifken ne. Iyayenmu an sha kama su. Rimi an kama shi ya je kurkuku, Sule Lamido ya je kurkuku. An mani Inuwa babanmu, Allah ya gafarta masa, ya je kurkuku. Da yawa duk jarumi a siyasa kurkuku ba baƙuwa bace a wajensa. Haka mu kuma ƴaƴan Nehu kurkuku ba baƙuwa bace a wajena. A wajena, a wajen duk mai kishi. Ka tuna Dr. Bala Muhammad akan siyasa aka je aka ƙone shi a gidansa. A nan jihar Kano Dr. Bala Muhammad shine mijin Naja. Don haka Naja jaruma ce, ba ta jin tsoro. Kuma idan ka ce tana tsalle-tsalle, waye baya tsalle-tsalle? Naji Musa ina magana banza, Musa Iliyasu Kwankwaso, shi da ya zama ɗan koren Ganduje, ɗan koren Abdullahi Abbas, ɗan koren Ribadu, ɗan koren shugaban ƙasa. Kai ba dan sun baka wannan wacece wannan haɗe da jama'aran ba, wanne irin surutu ne baka musu a bayan ƙasa? A ana maka maganar sarkin yaƙi, kai ka ƙi kishin talakawa, kana zuwa kana gaya wa Naja maganganun banza, ita da take kishin talakawa, kai kuma baka kishin talakawa, ka zo kana surutun wofi, kana cewa wai buƙata da gare ta. Kai ba buƙatar gare ka ba, ka baro Rabi'u Musa Kwankwaso, ka zo ka bi Shekarau, daga Shekarau ka ga bayi da mulki, kai maza ɗaram ka sake biyowa Ganduje. Ba dan buƙatar ba, kai mai isa ba za ka zama ba shi da aƙida.
Tallafawa al'umma.
Zancen banza ne, ba shi da ita, sai dai ta tallafa a kansa.
Ba ka jin irin yadda ake yabansa da irin abubuwan da yake wa talaka.
Farofaganda ce ta wofi don Allah. Wannan gidan rediyo in aka tashi yin farofaganda, mu ba ma yin farofaganda, kuma ba wanda zan tura yayi farofaganda, amma kowa ya san kwamanda kwamanda ne. Tuwon jiya idan safiya ta yi, sauran tuwo ake dafawa a sake cinsa. Haka kwamanda yake.
Dumame kenan fa.
Dumame. To haka kwamanda yake.
Ba sabo sai dumame.
A'a, ai dumaman ya fi ma sabon daɗi. Yanzu baka ga akwai wata mace da aka yi wani lokaci a fage ba? Idan ka je tuwon a lokacin da take yin sa ba za ta sayar ba. Sai gobe washe gari ake dafa shi dumame a sayar. To haka kwamanda yake. Musa Iliyasu Kwankwaso ai ba sa'an siyasan Naja ba ne. Ko ni wallahi tallahi Musa Iliyasu Kwankwaso ba sa'ana ba ne a siyasa. Surutun wofi da kore da ike yi dan a bashi wani abu, kwamanda baya yin sa, ballantana yaya ta Naja. Kuma duk barazanar da aka yi wa Naja wallahi ba za ta janye ba. A zo a kama ta. Kamu shine menene ga ɗan Nehu? Mijinta fa ɗan santsi ne. Dr. Bala Muhammad aka je aka ƙone shi, ta haƙuri jaruma da ta bi Janar Muhammadu Buhari, ta ga munufar ba ta yi mata ba, an sauka daga kan munufa ta bar shi. Ta bi Umaru, ta ga an sauka daga kan munufar ta bar shi. Ta bi Obasanjo, ta ga an sauka daga kan munufa ta bar shi. Ta bi Goodluck, ta ga an sauka daga kan munufa ta bar shi. Kai abin da Naja mai girma Ahmad Bola Tinubu kafin ya zama shugaban ƙasa, a yanda take faɗa ita Naja, ta ce shi ya kirawo ta ta zo London su sadu. Ai ya ce za a turo mata tiket, ta ce ba ta buƙata. Ta sai tiket da kanta. Ta sai tiket da kanta, ta je ta tafi London, ta ce amma hotel su suka kama mini. Ta ce tambayar da zan maka, menene blueprint ɗinka a kan Najeriya?
Ƙudurinsa.
Ƙudurinsa, ice babu. Meye ƙudurinka a arewacin Najeriya? Ice babu. Tun daga nan ta san cewa Bola Tinubu ba zai wa ƙasa adalci ba, ba zai wa arewa adalci ba, domin ba shi da wani ƙuduri akan arewa. To don haka Naja duk ɗan kishin arewa i zama ina tare da Naja. Kai bari mu gaya muku, mu daina son zuciyar banza, son zuciyar wofi, ku daina ɗaure Ahmad Bola Tinubu gindi, ku zo mu haɗa kai a arewa, mu ƙwaci arewa daga sharrin siyasa, mu ƙwaci arewa daga ƴan sari, mu ƙwaci arewa daga miƙiyan arewa. Ina ƴan bokon mu, ina sarakunan mu, ina kuma ƴan kasuwan mu, ina ƴan siyasan mu? Mu daina munafunci, muna cin junan mu kamar gaiwa. Wallahi dole mu zo mu karɓi ƴancin arewa ga ƴan shari, ga dillalai marasa mutunci a siyasa, waɗanda da ƙarshe muka jefa musu ƙuri'a suka zo suka ce mu Ba kowa ba ne mu.
Amma a haka za ku ƙwaci arewan, cewar ana zargin kuna yin kalamai da suke na sharri ko kuma na ƙazafi a kan manyan madafun.
Menene na sharri? Ba abin da muka yi na sharri wallahi.
Ai ita da ake magana ta yi ƙazafi mai bai gwamna
To to ƙazafi ba ya ce ta je ta janye ba, kuma ba za ta janye ba. Duk abin da zai je yi, je yayi. Ya kai Allah ne? Je yi, kuma muna tare da ita. Ko kurkuku aka kai ta, idan an ce waye na ɗaya da zai je i zauna da Naja, zan ce ni ne, domin na saba zaman kurkuku. So biyar ana kai ni kurkuku.
Kai ne?
Wallahi ni ne. Akan gaskiya da adalci ni ne. Kuma mun ce a saki profesa, kuma dole a sake shi. Na faɗa, na ce profesa muna tare da shi wajen tsaida gaskiya da adalci. Idan kuma profesa ya ci kayan gwamnati, ba na tare da shi.
To ai shi ne abin da ake bincikawa.
Jimana, ba na tare da shi, amma mutuƙa akan adawa, akan kishin arewa, ina tare da profesa. Amma idan ya taɓa kayan gwamnati, duk wannan ici ladan kuturu zai masa aski. Ni ba na tare da duk mutumin da zai zalunci al'umma ko ya zalunci ƙasa, ya ci amana ta, ko da yake ƙasar haka take. Yanzu kamar maganar da Naja take cewa Ribadu ya ce Tinubu shine mai cin hanci, sannan kuma izo yace wannan sakataren gwamnati George Akume yace shi ma mai cin hanci ne, Uje Uje Kalu mai cin hanci ne. To kaga idan ka faɗa haka, Malam Nuhu Ribadu, a lokacin da furarka take kan dawo ne, a lokacin da kana waye yake mulki ne, Obasanjo ne ko yake mulki. Haka idan ka faɗa Tinubu, ai baka taɓa tunanin zai zama shugaban ƙasa haka zo ka ci gajiyarsa ba. Dan ka faɗa haka, ai ba abun kunya ba ne, tunda abun yana nan, ba wani abu ne na wani tashin hankali ko wani abu ba. Shin maganar da Naja ta faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Domin na tabbata a gidan rediyoyi za a samu wannan maganar ta Ribadu, ko a TV za a samu wannan maganar ta Ribadu. To yanzu kuma ka zo, ai ba laifinka ba ne idan ma ka ce da Tinubu ɗan cin hanci da rashawa ne. Ƙungiya da take Holland ta duniya ita ta ce Tinubu shine ɗan cin hanci na uku a duniya. Mai isa ba ku fito kun ƙaryata ba? Dan me zaka fito ka ce wai Naja ta je ta ƙaryata ko ta janye wannan maganar da ta ce ka faɗa? To waɗancan mai isa ba ku je kun ce su janye ba ko ku kai su kotu? Shugaban ƙasa guda a yi masa ƙahari irin wannan, kai ka san zancen banza ne wallahi in ka ji gudu da labari. Me isa ba ku ƙaryata waccan ba? Shine kuke so Naja saboda dan ku ci mutuncin ta ku tozarta ta.
Eh to, amma ai ita ana ganin kamar ta ɗauko zance ne a lokacin shi ne lokacin da ya
Kaga duk lokacin da zance ita so a lokacin ake yin sa, bari in gaya ma gaskiya.
Kana hidimta mutum kuma a ce ka faɗi wata mara daɗi.
Me isa yi faɗa da ai da bai yi tunanin cewa zai hidimta masa ɗin ba, bai yi tunanin zai kafa gwamnatin ma har ya shigar da shi ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Abin da Naja ta faɗa daidai ne, kuma muna tare da Naja. Tinubu ƙungiya ta ce ɗan cin hanci da rashawa ne na uku a duniya. Mai isa na ji, mai isa su Ribadu ba su fito sun ƙaryata wancan labarin ba na waccan ƙungiya?
To amma magana biyu ta faɗa, ta ce yana wa kuma ka yarda da haka?
A yanzu kai maganar sujada ga shugaban ƙasa wannan al'ummar Najeriya suke har wani sabon abu ne? Kafin Ribadu yi, wasu da yawa sun wa Buhari, wasu sun wa Obasanjo, wasu sun wa Maru, wasu sun wa Goodluck. Idan an ce ina masa sujada, gaskiya ne ina masa sujada, ai Ribadu ba a kansa aka fara sujada ba. Irin wannan duk tana faruwa, kuma da zarar ba mulkin, wallahi a tsaye ma zai gaida shi. Ina gaya maka gaskiya. 'Yan Najeriya kuma da suke da irin wannan biyayya ta wofi ta ban gishiri in baka abin nan.
A ringa jin irin wannan
Ai demokuraɗiyyar kenan.
Ana 'yan arewa suna ta kwancewa kansu.
Demokuraɗiyyar kenan Alhaji, ɗa'i abin da ike so, uba i abin da ike so, shine demokuraɗiyya Alhaji.
Wannan ba shi yake jawowa ake samun koma baya ga yankin
Koma baya rashin kishi ne. Duk galibi shugabannin nan kishin kansu suke, ba sa kishin talakawa, ba sa kishin ƴaƴan talakawa da suka zama ƴan ƙwaya, suka zama ƴan shaye-shaye, suka zama ƴan ina da kisa idan baka ba da waya ba. Duk wannan laifin shugabanninmu ne na farko, sun zo su yi amfani da ƴaƴan talakawa, su yi amfani da iyayensu don buƙatar su ta biya.